أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yau Asabar 10 ga watan Safar, shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan tara, shekara ta 2021 miladiya. Wannan shi ne darasinmu na bakwai a cikin Sahihu Muslim. Qala al-Imam Muslim rahimahullah: babu wujubin riwayati an thiqat wa tarkil kazzabin wa tahdhiri min al-kadhib ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wa alam waffaqaka Allah ta'ala أن الواجب على كل أحد عرف التمييز بين صحيح الرواية وسقيمها وثقات الناقلين لها من المتهمين ألا
Su ne makaryata, wanda an san shi da karya, wanda an san shi da fasikanci, wanda an san shi da ba mutum kirki ba. To magabata sun kawo gargaɗi da yawa da narko, kar a yi ko kar a doko hadisi wanda an sai mutum ana tuhumansa da karya, ana tuhumansa da fasikanci, ana tuhumansa da wani, a yi a ce a ruwaito hadisi a gunsa. Shi ne suke cewa wajibi ne ruwaya a yi ruwaito hadisi akan wanda suke da sikka, wanda suke da nauyi, suke da abin da ake nuna cewa amana, suna da abin da ake kira ilimi mai amfani. To su ne ake so su kasance a ruwaito hadisi a gunsu. Amma wanda suka kasance makaryata, to magabata sun ce kana ruwaito hadisi a gunsu ko yaya suke. Ya ce wajibi ne kai Allah ya maka muwafaka cewa duk wajibi ne mutum da ya riga ya san cewa hadisi sahihi ne, ya san cewa zai iya bambanta hadisi sahihi da hadisin da mutanen da suka ruwaito su an san su ba masu tuhuma ba ne. In dai mutum ya zama mutum mai ilimi wanda ya iya bambanta cewa wannan hadisin hanyar sahihi ne, wannan hanyar ba sahihi ba ne, to bai kamata ido ko hadisi ruwaito shi wurin su wantu mutanen da ya san su ba haka suke ba. Misali ya ce wa alamu wa fakaka Allahu annar wajibi ala kulli ahdi, kowane mutum Arafa tamiz baina sahihi riwayat wa sakimiha, zai iya bambanta wannan hadisi ga sahihi ga da'i ga wanda ba daidai ba. Wajen da ya nakalo su ya san cewa wannan mutum an tuhumance shi, ya san wannan mutum mai inganta, to ya kamata in ya tashi ruwaito hadisi ta yi wasar da wanda an tuhumance su, wanda ba daidai ba, wanda ba su da sika yadda su magana daidai ke yi. Bai kamata malamin da ya san cewa mutum da aka san cewa ana tuhumansa a wajen ilmi hadisi, an sai makariyaci ne, an sai an tuhumance shi da hadisi, ta ce kana da wannan ilimin karkar ruwaito hadisi a gunsa. Ya ce dalili na akan wannan, ala anna allazi kunna min hadha, ya ce dalilin da muka fara wannan, Qur'an ne kawo wannan cewa duk labarin ka aka zo da shi a auna wannan labarin daidai ne ko ba daidai ba. Shi ke cewa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ya ce ma suke ya kawo labarin ku bayyana shi. Makiryaci ne zai ce manzo Allah ya ce shi ne aula bincike ne ya ji labarin. Shi sa Sayyidina Umar in an ce manzo Allah ya ce kawo mana dalili, in dai manzo ne fara ka kawo mana dalili, ba wai yana tuhuman su ba, yana neman sikka ne. Wata na wani ya zo daga cikin sahabbai ya salama su uku bai ji ba, shi tafi. Da aka zo shi na Umar ce kawo shaida cewa manzo Allah ne fara. Shi sai sanantawa yake yi bai yana ki ba ne don tabbatar da wannan ayan. Shi ce kuma Allah ya ce in za ku ba da shaida ku ba da masu adalci a cikin ku. Shine malai ke cewa ko ana nufi shaida ne duk manganan da ya kasance manganan kirki na ne mun a kawo labari mai kyau, in dai labari mai kyau a kawo adala a ciki. Shi yake cewa ya ce Allah ya ce ku ba da shaida guda biyu a ciki, ya ce lalle ne ko da shahadan ko da wannan shaidan ba shaida ne abin da yake da alaka da hukumce hukumce ba, in dai labari ne ana buƙata samu labari mai kyau, labari mai adalci, To a tsaya a gan cewa wanda ya kawo labarin a tace shi. Shi ce abin da Qur'ani ya kunsa da kenan, abin da Qur'ani ya kunsa da shi kenan. Ya ce wa ashhadu zawai adl minkum nan, ya ce fadalla bima zakarna min hadhihi aya anna khabar fasiki, labarin fasiki saqit gairu makbul, ba za a karɓe shi ba, rusheshe ne yadda shi za a yi. Wa anna shahadatu gairu adl, mutum da mai adali ba labarinsa mardud a madishi. Wal khabar wa in kana wa in faraka ma'anaha, ko da ma'anan shahada ya bambanta da wannan da muke fada. Ya ce fuskansu sun hadu akan abu mai girma, shine labarin izma, labarin ka akabu, labarin faski. Inda ahalimi haka malaman ilimi suka fada. Shi sa saboda haka ba dalilin da mutum zai ruwaito hadisai munkare da labarin da ba san shi ba. Kamar yanzu za a gani labari an ga an ji shi BBC sai ka ce kamar nasin Qur'ani. Ya la BBC aka fara, BBC ko ne German ko mene, labari ne na in jarida. In an ga an faɗa abu radio da jaridu, to shi ga mamaki kowa ya da wannan abu. Bai kamata kwata na kuma bani adam ne su ba kowane magana za a ce jaridu na wani suka buga magana nan ka tabbatar wannan magana ba haka suke ba. Wata na kan siyasa ne su ma mutum kage, wata na kan ba daidai su ma mutum su bata suna mutane. To shi za labari ya zo tsayawa ake yi a tace. In an gaba da magana radio bai zama nassin Qur'ani ba, wa ya faɗe shi, me masdarinsa? To amma yanzu da yanzu na diyan da mutum ya yi abin kirki shekara 80 aka faɗa wani radio ce mutum ya sata sha yadda ba ta ce wannan mutum tarihinsa abin da ake fara kada ya kamata a dubawa. To irin ne abin da malamai suke mangara, a bincika mutum a tabbatar da mutum wanda an san cewa wannan mutum fasiki ba za a ruwaito wannan ba. Allah ya samu dace. Na'am. Shi ya ce a dasa na mai
إذ كان كبر الفاسق مقبول عند أهل العلم.
A ba makabul ba ne, ya zace makabul.
إذ كان كبر الفاسق غير مقبول.
Eh to shi kenan ba da ba za a karɓe shi ba, kan a ta maimaita abu ɗaya ne.
نعم.
Na'am.
قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن شعبة عن الحكم عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن سمرة بن جندب وحول السند. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة أيضا قال حدثنا وكيع عن شعبة وسفيان عن حبيب عن ميمون بن أبي شبيب عن المغيرة بن شعبة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك.
Eh ta yadda shi saka shi karanta shi da sai wannan hadisin da ya kawo shi a can cewa manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce man hadatha anni, wanda ya zantar da zance a garin bi hadisi yurwa annahu kadhib ay kadhib fa huwa ahadu kadhibi, wanda an ruwaito an tabbatar mangaran da ake fada a gona an san kare ne, kuma ka ruwaito ka san taba kariya na gona, amma kana yadawa, kai ma kana daga cikin masu kariya. Ka tabbatar an maka bayani cewa wannan labarin bai tabbata waje manzala, amma kana yadawa. Mafiya masu wazi, wani zai zo wazi she izabara an ce hadisi ma kariya ne, a ce amma ina son ɗauki wani hikima ciki, an ce kariya ne, wani hikima zaka ɗauka ciki, bai tabbata waje manzala, amma ko wani ma'ana nake son ɗauka ciki, to kar ka kai jijira ma manzala. An ce kariya ne bai tabbata waje manzala, amma ce akwai hikima ciki, wace hikima kuma? Allah ya kiyaye. Na'am.
باب تغليظ الكذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا غندر عن شعبة وحول السند. قال وحدثنا محمد بن المثنى وابن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن منصور عن ربعي بن حراش أنه سمع عليا رضي الله عنه يخطب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تكذبوا علي فإنه من يكذب علي يلج النار.
Eh, yana sai na Ali ficina ya taso na yaki kansa da Mu'awiya, ana kakawa hadisai, ana kakawun su hadisai mara ma'anan. Shi na likmataki na Allah ya yarda da shi, ya yarda da Allah, manzo Allah ya yarda da shi, ya yarda da manzo Allah. Labarin hadisan shan tace shi. Jama'a magabata sun yi abin da za su yi. Addini mu gode ma Allah, mu nemo hadisan wanda suka inganta mu aiki da su. Sai na Ali da ya hau minbar ke cewa a nan babin da Malam Buhari ya yi musu ya ba, ya ce babu taglizul kadhib Allah rasulullah, An tsananta kariya haram ne, amma kariya kama Allah, kariya da manzansa shine sharrin kariya a duniya nan. Kariya, sharrin kariya, ka kariya ta cewa Allah bai tura annabawa ba, babu Allah, duk abin da ake ba daidai, wannan shine sharrin kariya, shine kafirci original. Shekariya kuma da zaka ma Allah ka fassara ayoyi gangan, ka san ayan ba haka yake ba, amma ya dace da son zuciyanka ka murde shi ka yi ka tafi. Ai wanda ciwo ya taba fada nan cewa in dai har zaɓe za yi aka rasa musulmi sufi a goyi bayan kirista da hankalinsa da nadi sai faɗa wannan magana. Kwanan nan wannan kiristan da wannan suka tare masu zikirin ka suka yanka su. Ba na saman wani na izala ko yana wani tare yan wansa musulmi don suna zikir kashe su. Ina nadinka, ina gaskiyanka, ina son zuciyanka? Akwai musulmin da yake musulmin kirki bai ji ciwo abin da aka yi Jos ba, wanda aka kashe yan wanmu gunka suka je suka yi zikirinsu, amma mun yarda su musulmi ne.
Babu wallahi.
Don kana yin wani abu aka ce ba daidai ba, shi ka fassara abu da son zuciyanka ka ce kirista ya fi musulmi. In zaka je ka gaya wa Allah, kirista da ya ce Allah uku ne, amma kai kana tuhuma dan izala shi ya ce da waliyinka bai yarda da shi ba, shi ka fifita wanda ya ce Allah uku da wanda ya ce bai yarda da waliyinka ba. To iri-irin wannan ake mangana, ka fassa abin da ba za ka iya gaya wa Allah ba. Sufaye ba kafirai ba ne, sufaye mutane na gari, sufaye akwai bayan Allah cikin masu tsoron Allah. Wani na Tijaniya, wani na kadira, Allah na gabansa, amma abin da aka yi ba daidai ba shi ake faɗa, abin da aka faɗa bai daidai ba shi a nan, ko ma wani irin tarika ne ko wani irin zala ne, shi ake mangana. Amma ka zo ka ce kirista ya fi dan wanka musulmi, me za ka zo ka gaya wa Allah? Duk mutum da aka haife shi na musulmin kirki ne ya ji cewa kisan da ake ma yan wa musufaye da aka yi ba daidai ba ne, kuma musulmi su samu za su rama. Saboda ka kai hankali yaudare mutane, abin da zaka zo ka sai Allah baka da jawabi a ranar tashin kiyama. Ba ka gani dan wanka Sharif Sala da cijo mai hankali mai hangen nisa, wanda na kalmomi ba ya fita a bakinsa, shi yana gan ya kusa da kabur, ya san abin da zai je gaya wa Allah. Wa zai kafirta dan wansa sufi ko da yana sufi? Abin da yayi Allah ya karɓa ya karɓa, abin da yayi Allah shi mutum da ya zama wahdatu judi ci kowa Allah ne, ya hada wani waliyinsa da Allah, ko ya ce waliyinsa ya fi annabi ko wali, to nan ne ake rigima. Ba mahlukin da suka hada shi da manzo Allah zaman lafiya, ko mahlukin da suka hada shi da sahabi a zaman lafiya, bar ma ko tabi'in tabi'i tabi'i ne, wannan shi na jinin mu. Amma akwai sufayen da su abin da ke damu su yi salata annabi su samu shiga wurin Allah. Amma yayin da zaka zo ka buɗe ƙofa fitina ka ce kafin ma sun fi yan wanka musulmi, me zaka ga wa Allah? Wali ka bam yarda da shi ba, bam yarda da shi ba, amma za ka hada Allah kuma wanda ya taba Allah ka hada da Allah ba. Wannan shi da gaskiya. Ku yi tuba kafin ku bar duniya. Shi sa yake cewa taglizul akad, duk abin da mutum, duk abin da kamar Allah da manzo Allah ko aya ka murde ko son zuciya ko hadisi jira ce ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ce hadathana Abubakar ibn Abi Shayba, hadathana Gundar an Shubaha, wa hadathana Muhammad ibn Musanna wa ibn Bashar قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن منصور عن ربيع بن هراش أنه سمع عليا. Lokacin ana siyasa ana abubuwa, to kowa ya kada abinsa, saboda lokacin ba sahabai kawai ne, akwai tabi'ai. To ana koyi roto a ji su sai na hau mimbari zai isa da sako. Ya ce sami Ali ya ce yaktub kal kara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la takzibu alayya. Ya ce manzo Allah na ji shi ya ce kar ku mukriya, kar ku mukriya, kar ne mukriya. Fa innahu man yakzibu alayya, wanda ya mukriya ko yana mukriya, elijun nar, zai shiga wuta. Shine sakamako. Ka ga hadisi manzo Allah ka murde shi gangan don son zuciyanka. Ka ga mangar manzo Allah ka murde shi gangan don son zuciyanka. Eh, Allah ba ruwansa. Ai kariya ƙwaya ɗaya ne.
In kare ƙwaya ɗaya ne wanda ya daura gindin kariya, wallahi ba zai gama lafiya ba. Ba yadda ai kariya kariya kowa cikin zance mafi yawa surutu shi ga mutum ya shigo da kariya don ayi dariya, wannan ma ba yadda da shi ba fa jama'a. Wani ya zauna mai surutu ne yana kadda mun yana sa mutane suna dariya, shi ringa sirka kariya ciki. Ba wanda zai sira, amma ka ringa ji tsoron abin zaka ka ringa aunawa. Ina fatan gane. Na'am.
قال وحدثني زهير بن حرب قال حدثنا إسماعيل يعني ابن علية عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال: إنه ليمنعني أن أحدثكم حديثا كثيرا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من تعمد علي كذبا فليتبوأ مقعده من النار.
Ce وحدثنا زهير بن حرب حدثنا إسماعيل يعني ابن علية عن عبد العزيز ابن صهيب عن أنس بن مالك. Anas abin da idan ishiya suke kinsa bai shiga yaƙin ba, tsakanin yaƙin sai na Ali da Mu'awiya ya yi tawakkufi, shi da Usama bin Zaid.
نعم.
Duk 'yan gidan manzala sallallahu alaihi wasallam sun yi tawakkufi ba shiga ba, saboda sun ji manzala kan shiga wannan yaƙin bakan tashi hankali ba ne. Shi suka yi tawakkufi, shi saka kake gan shiya suke zagaya su zage shi, kuma baka son alimma, ba ku san alimma, ba ku san shi ba, ba ku san sama, ba ruwanku da shi. Shi sa wata na Usama ya tura wajen Sayyidina Ali a bashi abin da zai ci, shewan su suka hana shi Hassan da Hussein sun tara suka tura masa abinci, nasu ne, dan gidansu ne. Na fatan gane. Yake faɗa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana suke cewa abin da yake hana ni in zantar muku tsoro nake ji kan zan yi tuntube, domin na ji cewa manzo Allah ce wanda ya gangan ya ma manzo Allah kariya gangan, eh don kariyan ba gangan ba, duk wata an zaka karanta hadisi an ce kai talibi ba ka kai masani za a gane ba, lala hadisin kariya ne ka ta karantawa ka ga ba gangan ba ne. Amma wanda ka san cewa hadisi bai tabbata waje manzo Allah ba, ka karanta shi ka yada shi, to ka doki matakin ka wuta, don hadisai kare shi ake gina ajina kai, a gina wani ajina akai akan kariya. Eh wannan mun tashi a ce an ce wani mutum kifi na hannunsa ya nuna haka, me wannan daidai e nuna kifi, eh jama'a, eh an ce nun wani kifi ne duniya yake kansa, in ya girgiza shi duniya tashi. Duk irin waɗannan tafsir na tasuni a ta yi, to ai baka sani baka na ta yi daban, amma ka gano ka guje wurin, in ka gane gaskiya ka guje wurin. To Anas dan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa manzo Allah ce man ta'ammada alayya kazban, wanda ya gangan ya san gashi an ce da shi hadisi bai tabbata ba, shefa dai shi, to idoki mazaunin sa a wuta kafin ma ya mutu, isan ci ya shi dan wuta na original kuma Allah ya kiyaye.
قال وحدثنا محمد بن عبيد الغبري قال حدثنا أبو عوانة عن أبي حصين عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار.
Ci gaba mana shi a
قال وحدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا أبي قال حدثنا سعيد بن عبيد قال حدثنا علي بن ربيعة قال: أتيت المسجد والمغيرة أمير الكوفة. قال: فقال المغيرة: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن كذبا علي ليس ككذب على أحد، فمن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. قال وحدثني علي بن حجر السعدي قال حدثنا علي بن مسهر قال أخبرنا محمد بن قيس الأسدي عن علي بن ربيعة الأسدي عن المغيرة بن شعبة عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله، ولم يذكر إن كذبا علي ليس ككذب على أحد.
Eh lafzin ɗaya ne, amma Muslim ya koro su na akwai bukatan hadisi ya tabbata shi akwai lafzin da shi ke sai ce ba Inna kazba alayya laysa ka kazba ala ahad. Ya ce wannan lafzin ba wasu hanyoyi ba su zo ba, amma ya tabbata cewa Mugira wanda 'yan shiya sun zazzage shi, sun ce an kama shi na zina. Shugaban 'yan shiya da ba wanda ya sa gaba yana zagi kama abin nan lokacin da aka ce wai suna so su yi sharaban kasa wa aiwa, har yanzu suna ɓoye sunansu, ba sa sace 'yan shiya wai 'yan wa musulmi. Duk ƙarya ne, ku ce 'yan shiya ne ku a huta. Suka zagi Mugira cewa mazinaci ne, an kama shi na zina. Mugira ya zina shekara 1000, ka bincike gidanka ba ya zina a gidanka ba, shi ka ɗauko na Mugira kai da kake faɗa nan dan Zariya, ka bincike gidanku ba taɓa zina ba, muna Mugira zaka fara. Mugira ne ke gaya mana wannan zancen cewa manzana sallallahu alaihi wasallam ya ce kariya a gare ni ba kamar kariya na tanka ba kamar kariya na sauran mutane. In ka min kariya to azaban daban yake, saboda ajini ne ake gina akan sha'anin manzo Allah kai. Allah ya samu dace. Yake cewa inna kazba alayya laysa ka kazba ala ahad, faman kazba alayya muta'ammidan falyatbawa maka adumin. Na akwai wannan ziyadan shi sa ya koro wannan. Almuhim, magabata ba su yadda ba ka ruwaito a jisin wajen kowaye ka jinjina ma manzo Allah kuma abun ba haka yake ba. A nan za a gano cewa ka kwanta da hankalinka lafiya, a jisai da aka ruwaito aka ce inganci da ka aiki da su. Duk wanda zai zo soki wannan baya na aka rubuta wannan abu, wanda suka rubuta sun fi shi tsoron Allah, sun fi shi tacewa, sun fi shi komai. Na'am.
باب النهي عن الحديث بكل ما سمع. وحدثنا عبيد الله بن معاذ العنبري قال حدثنا أبي وحول السند قال وحدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا شعبة عن خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع.
Ke cewa babu nahayi an hadis bi kulli ma sami'a. Duk labarin kaji kana ba labawa ta na zaka yi kuka shanti sai ka komai gaskiyanka. Bai kamata ko labari ka ringa bayarwa ba. In kana bayarwa wata na zaka nemi mafita. Shine ke cewa babu nahayi an hadis bi kulli ma sami'a. Ka daina ba da labari duk abin da ka ji shi. Wasu labarin ka yi hankura, ko ka ji shi ko gidanka ka ji shi, kar ka faɗa, ka saurara. Ne aikace na gan wannan wani lokaci. Lokaci muna talibai muna Madina, shi na zo Makka na yi umra, na zaune na jin lokacin a Shagari ne ko a lokacin Buhari. Kina ga manya-manya mutane suna harami, sun sa manya-manya liga, baki ne. Shikenan ina zaune na gama sallah na, shi suna ce cewa ai an juye mulki a Najeriya, suna ta zance su da rinsuwa. Ne kuma zan biyo Jidda. Yan wa suna nan su lokacin su Dr. Bashir Shehu, muna da group a Jidda wanda muke tattaunawa. Kuma manyan mutane ne sun sha sun kare ulan, sun ci an shadda an ba da. Shi na je nake ba yan wa labarin, sun ce a daga nan mace wanzu mutane suka bar aka buga duk jaridun duniya aka duduba aka ce ai ba labarin, ba labarin, babu alamansa na gira kalo ike. In za ka duk kowane mangana za ka ji shi ka faɗe shi, wata na ba za ka iya fita ba. In ka ji mangar ka tabbatar da shi. So wasu mutane labarin suke bayar da suka gin dama, musamman da ake ciki yanzu na siyasa. Wani baya son dan wansa shi masa kage. Ko ba ka son mutum kar ka masa kage, ko kana kin mutum kar ka masa kage. Allah baya so kama dan wanka sharri, Allah baya so sharri, ba hanya ba ne. Kama dan wanka sharri bai san shi ba, wannan ba rayuwa ba ne.
To shi sa komai abu aji ai an ce an ce an ce, ai ba mangara ba ne. Ruwaya mafi inganci a ƙasa Hausa shine an ce, ba mai shi an ce an ce kuma ai ba labari ba ne. Mutum kirki kama harshensa yake, ba zai fara duk abin da ya ji ba, don ka fara abin da za a ji, abin da labarin ya yi na sharri, duk da labarin ya kai ya kula sharri, kai makana ciki, ka taimaka da yada shi. Ke ce babu nahi ana hadisi bi kulli ma sami, an hana shar musunci ya hana kar ka dinga zance duk abin da ka yi, shi ka tabbatar kafin ka faɗa. Allah ya samu dace. Na'am.
Karanta.
Eh.
Kafa bil mar'i.
Eh, mun zan faɗa ba nan faɗa in fassara su nawa. Kafa bi mar'i alkazib, ya ce ya isa zai da ce mutum makaryaci ya isa, karyan ma ya isa, matsayin sharin ya isa, mutum ya ringa zance don abin da ya ji. Ina da cikin makaryata, ina da cikin mutanen shararren mutane, ya isa sharrinsa da zancensa. Kafa ya ishe shi bi mara mutum da za a ce da shi ya yi kirya, a ƙirga sa a cikin masu makaryata, irin ga zance duk abin da ya ji shi. Ya za a ce makaryaci ne kai, za a ce makaryaci don za ka yi kirya nan, kirya ma yawa za ka ta yi sa. Ya isa mutum za a iya cewa abin da ya faɗa kirya ne, idin ga zance duk abin da ya ji. So don abin da ya ji ya kunshe kirya a ciki. Shi ne manzo Allah yake mana wannan sallallahu alaihi wasallam wannan gargajin. Yake cewa wata rana sai na Umar bin Khattab yake cewa bi hasab ya ce ya isa mutum a daga cikin kirya izantar da kul abin da ya ji. Kaga mukufi ne wannan, bayan wannan marfu'i ne shek shi musu ya koma mawkufi kuma a wajen Sayyidina Umar. Allah ya samu dace.
قال وحدثني أبو الطاهر أحمد بن عمرو بن عبد الله بن عمرو بن سرح قال أخبرنا ابن وهب قال قال لي مالك: اعلم أنه ليس يسلم رجل حدث بكل ما سمع، ولا يكون إماما أبدا وهو يحدث بكل ما سمع.
Ci gaban mu na hadisi ko ya daina baka karanta ne.
قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان عن أبي إسحاق عن أبي الأحوص عن عبد الله قال: بحسب المرء من الكذب أن يحدث بكل ما سمع. قال وحدثنا محمد بن المثنى قال سمعت عبد الرحمن بن مهدي يقول: لا يكون الرجل إماما يقتدى به حتى يمسك عن بعض ما سمع.
Kware kuwa, ci gaba.
قال وحدثنا يحيى بن يحيى قال أخبرنا عمر بن علي بن مقدم عن سفيان بن حسين قال: سألني إياس بن معاوية فقال: إني أراك قد كلفت بعلم القرآن، فاقرأ علي سورة وفسر حتى أنظر فيما علمت. قال: ففعلت. فقال لي: احفظ علي ما أقول لك، إياك والشناعة في الحديث، فإنه قلما حملها أحد إلا ذل في نفسه وكذب في حديثه. قال وحدثني أبو الطاهر وحرملة بن يحيى قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أن عبد الله بن مسعود قال: ما أنت بمحدث قوما حديثا لا تبلغه عقولهم إلا كان لبعضهم فتنة.
Kware kware, Allah ya sauke. Ya bayan Imam Muslim aka tattaro hadisin shi, aka bawa babi akai, babin da yake cewa babun nahi an hadis kulli ma sami'a. Shi koro maka haɗari mutum da yake zantar da duk abin da ya ji, sai koro maka haɗarinsa. Yake cewa an ruwaito daga Ibn Wahab, babban almajirin Imam Maliki, ke masa nasiya ɗalibansa, gaya masu. Ibn Wahab ya ce malami na Imam Maliki ya ce, ilam kai ka sani annahu laysa yaslam a rajulu, mutum ba zai kuɓuta ba, Ba zai kuɓuta ba irin zanta duk abin da ya ji. Kai talibi na, amma sayan gaya maka kai Ibn Wahab, ba za ka kuɓuta daga kariya ba, ba za ka kuɓuta da sharri ba, ka ringa faɗa abin da duk ka ji shi ba zai yi ba. Ya ce wanda kuma yake da surutu, duk abin da ake faɗa yake, duk abin da yake ji na faɗa, duk abin da ya ji ke faɗansa, to ba zai zama shugaba ba, shugaban kirki, shugaban al'umma, a mutunta shi, ya zama jagora ba zai yi ba, don za a ɗauke shi sha-sha-sha ne. In dai mutum kowane mai surutu ne, to bayan da zai zama liman, ba liman na sallah ake ɓangare ba, shugaban jama'a, adali, mai hankali, mai ilimi, wanda yake fada ji, ba zai iya zama abun koyi, ba zai yi ba. Ma damun kullum kalmominka faɗa kake, ko an duk ka sama shanyar shi. Sana ga yan wa masu wazi, ka kiyaye cikin zancen hadisi, ka kiyaye maganganun da hikaya mara ma'ana. Mutane sun gane ka za su zuba da kai. Kariya ba kyau, zancen banza ba kyau, kowane abu kake ji ka bari. Shi ne ke cewa Imam Maliki cewa wala yakunu imaman abadan, mutum ba zai zama shugaba ba wanda za ku koyi da shi. Wa huwa yuhaddis bi kulli ma sami'a, komai ina faɗa abin da ya ji, wannan kuskure ne. Yanzu kuma shi da Allah ya yi hikaya ma ake kawo abin da ji, musamman abin da ya shafi siyasa. Muna gaya yan wa masu hutuba, shi ga gan wani almajirin ka yana da dan siyasa ba sani ba, shi kawo maka wani labari na jarida wanda ba tabbatar ba, an ce an sata miliyan kaza, gwamnati ya sata miliyan kaza, shi ka hau mimbari kana tuma ka faɗa. An zo an tsare ka, an ce waye gaya man, baka da wani dalili. Kuma to cikin ku ne almajirai, wani lalle yana siyasan sa ne, ina kin wani, shi da dare izo ya same ka, ya san gobe za a yi hutuba, karon kallawa gara yi mangan gara, ashe dan siyasa ne munafiki a ɓoye, ita zuga ka, kai kuma kana suma ka fara gaskiya. A kai ma an bincike ka irin kwandaran da ake karɓar masallaci, zaka kubta lafiya? Ai jama'a, ka ringa auna kanka tuku, in ka kuɓuta shi ka kuɓuta da mutane. Billahi lazim, ka gani nan masallacin nan, duk kuɗin da ake tara na kubu da ya kai liman ko ladan kaci, Allah zai tambaye ka yadda za a zai tambayi Buhari da gwamna. Eh, duk amana ne, ka ku saman ku kun sha. Saboda haka kaji an yaudare ka, an yaudare ka na game da cewa wani ya fada jarida an same ka, ai wani ce so nawa ne mutane suka yi wannan kariya. Shi talibi ina siyasa baka san ko me shi zuga kai kawo jarida aftari, an ce wane ya kaza, to kai ne zaka gyara mimbari ne? Ka hau mimbari asmai, in ka gama kuma waye gari a kira ka jami'an su tambaye ka me aka ce, wai wallahi, wai wallahi, wallahi tallahi, kuma ina zaka tafi wannan lokaci? Ba za ka zama kuduwa ba, ba za ka zama mutum kirki ba. Kullum kowane labarin ka ji shi ka faɗe shi, wannan labai ya daɗe wannan abubuwan ba ka faɗa ba. In ji wani mahaukaci ya ce an ce a gaskiya, amma ba a ce a faɗa kowane gaskiya ba. Eh, in ka faɗa wani gaskiya shan shake ka, gaskiya ne na hankali ne. Wani na je wani wa'azi ne wani kasa, nake ta faɗa zina ba kyau, ƙwaya ba kyau, ashe suna zama tare da ni. Kullum na maimaitawa, da an tashi karatu Shehu na raka ni ce ya karo kallawo, yayin da kake cewa zina ba kyau, mu ake yi dariya, mun kuma mun yi tuban, ko ba mu yi tuba ban fara kusa da kai muna ji. Amma ka gan jama'an nan, in ka ce zina ba kyau, kawai kallon mu suke ke mu ne yan iska. In ka ce koya mu ake, to Allah ya ce a gaskiya, amma cika fare shi ko yaushe ne. Ya ce wani wuri ba za ka iya fare shi ba. Ya ce dan Allah mun ji haka, amma fadan a dan dakata. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maka akwai kalmomin da ba zai iya fare shi ba. Kaga abin mangana gaskiya yana nan, amma ka hau min ba ka mai da kanka mala'ika, ka ringa taba mutane koya wani ba daidai ba da jama'a. Eh, ina muke? Saboda haka mu kiyayi abin da duka muka ji muke faɗa. Talibin zaka faɗa, kaga Imam Maliki ya ce wala yakunu imaman abadan, mutum ba zai zama jagora a kokoi da shi ba. Shi a ɗauke ka sha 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 mai wazin turmi. Wa huwa yuhaddisu bi kulli ma sami'a, duk abin da ka ji ka faɗe shi, wata na shan kulle ka.
Harshenka je gyawo maka shi sama zan Allah sallallahu alaihi wasallam fada ya ce ya Mu'az, kiyaye harshenka, don wata na harshen zai gyawo maka ba mutunci a ciki. Allah ya samu dace. Na'am, na'am. Kalma da ne ya ce wa hadathana Muhammad ibn Musanna qala sami'tu Abdurrahman ibn Mahdi yaqul la yakunu rajulun imaman. Ba wannan maganar na Imam Malik, akwai Abdurrahman ibn Mahdi shi mai ke cewa la yakunu rajulun imaman yuktada bihi, mutum ba zai kasance limamu shugaba jagora da za ku koyi da shi hatta yumsik an ba'd masa ba, shi dai rage abin da ya kama bakinsa da abubuwan da wasu abubuwan da yake ji. Kai shiru ko ka san kai shiru, ba ce ka yada ba, ba wanda ya saka. Ina fatan gane. Abun mamaki ma shi ga gan wani na yadda da makaryatas kama dan wansa talibin gini, shi ga an yadda alhalai ma alakar kala abun ba haka yake ba. Yadda kake ga muna zaune da akarin kallon an ji an gaya masa ti malam jiya akwai ni 100,000 da na ci a bashi ba bashi ba, aka ce mai jira fansu shi ne kai masa amma ya cinye. To shi malam ya saura kwana bai ji ba, shi ga baki sai ya nan ya haɗa kai, a ba shan bincika ba, an ci mu kuɗi. Ba bincike, ba bincike shanin ba bincike inda kake ga mu bincike la ba za a bincika ba, haka ake hikaito labari. Allah ji kama man Jafar, wata muna zaune wasu da suke tura Qur'ana nan daga Saudiya muhsinin suna kawo Qur'ani ana aje masallatai. Ni da shi wani ya zai gaya ma ce ana turawa ba samu, amma dan Allah an tura kaza, man Jafar je Kaduna karɓa ibiya tukui ibiya abin nan jumur ya zo yi abin nan shi daga ba biya shi. Shi man Jafar wahala ya sha bawa Allah ya harada bashi ya je ya karɓa, aka zo aka haji da an ga an rufe ɗalibai suna wuce suna duba sai mami ba an je an dawo a gun an ce dala ne a ciki. Eh, dala ne, an kawo dala ne. In kana neman garin mahaukata ya sha abu dala an wuce da custom Nigeria a mota dala a wuce daga aka abu ma babu hankali a ciki. Ka wuce Lagos lafiya da 'yan tawaye Lagos, a wuce 'yan hanyoyin a zuwa kawo dala mota, hankali ma ya babu. Ya haka ake. Ta nan wata nan mun je taro ne, jikiyar mala ya ƙwace ni, malam Jafar yayi waza aka ƙwace ni, almajirin da muke koya musu karatu ba. Na je taro aka gaice ni babban taro, shi ya dace da saukan Qur'an na lokaci Abacha ta zarce.
Na'am.
Eh, aka yada na je saukan Qur'ani ta zarce. Sun sani ban taba yi ba, ban taba zama a ciki ba, gida ma ban yi shi ba, amma kawai sun yarda kullum ana gaya masu ba ga abin da yake, amma tun da la'ala ko kuɗi a ciki la'ala na sake akida na tafi yanda yake sai fassara ka haka. Saboda tun da na gwamnati la'ala na sake akida na je in yi sauka a bani nawa. Eh, dai ni irin waɗannan mutum yi tsoron Allah wallahi. Allah ya sa gama lafiya. Jikiyar malam Jafar ƙwace ni da ya gama tafsir da ya sa gaba ya ce ai ku ji tsoron Allah, a jina ai ba don ku ake yi ba. Na fatan gane. Shi zai ke cewa shi Abdurrahman ibn Mahdi ya kul la yakunu ar-rajulu imaman yuktada bihi, yadda shi kuma mangaran Imam Maliki gashi duk manyan malamai ne, shi dai ka riƙe wasu labaran da ka ji su bas da suka kar ka yadawa. Haka ne yake cewa Muawiya ya ce inni araka, na ga yake ce da Sani Iyas ibn Muawiya yake ganin cewa shi Sufyan ibn Hussein yake cewa na ganka kana talibi ne na ilimi, kana kanta Qur'an da sura kaza ka, shi ya ce da kai kaga karanta mu sura kaza, shi kanta ya fassara shi ya kalle shi ya ce to na son gaya maka ka kiyayi kar ka fada wani abu, ka kiyayi kar ka fada wasu abubuwa na cika aji sai shana wanda mara kyau, ka zanta da hadisi shana hadisin da kun san ba kyau.
Don kaɗan da mutane daga cikin mutane wanda ba sa san kauce hanya da tuntubai a rayuwarsa, wanda yake ɗauko a jisan wanda ba su tabbata ba, ya kuɓuta da kariya. To tun da Allah ya baka Qur'ani, na maka nasiya ka kiyayi ajisan da akwai maganganu mara kyau a ciki, ka hada shi ka fassara abu. Da duk wannan yake gaya masa, Allah ya baka ilmin Qur'ani, Allah ya baka kaza, amma kiyayi hadisin da ake kira hadisin da ko shi ana a cikin hadisi mara kyau, ka amfani da shi ka ringa zartar da shi, ba daidai ba ne. Shi na abin da ɓangaren ya koshi a ciki. Na'am. Shi ya ce akhbarani Yunus al malami ne abokanan Imam Maliku, shi ke ce rawaito daga Ibn Shihab ya ce na ji Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba anna Abdullah ibn Mas'ud yana cewa qal ma anta bi muhaddis kauman hadisa, ya ce kada ka kasance kana zantar da mutane labarin da ba zai ɗauki hankalinsu ba, labarin ka kawo labarin da ya fi ka hankalinsu, to shi ya zama masu fitina, fitina Boko Haram da fitinan masu kangarewa jini, ai labarin suke faɗe shi wanda ya kama hankali mutane wanda su fassara shi ba haka ake ba. Ka zo ka ce wa malami hukum man Allah, shi ka ce duk wanda bai hukunci Allah ba kafiri ne. To shi da ke fara shi ma kafirin tun da bai hukunci ba tuku duk yan Boko Haram, tun da duk rayuwanka daga cikin malami hukum ne. Shi ka fassara me ma'anan haka, me yake nufi haka? Baki da malami hukum baki da mu duk arna ne, haka ka yi rayuwan haka hadisi ya zo. Fitina ce in zaka fassara Abubakar da limam baka da shugaba, babu shakka ka karanta ayan haka ake nufi. Kuma daga manzan rayuwar manzan daga farko har ƙarshe hukunci yayi. Ina Makka shekara 13 akwai wurin da ake hukunci, mutum ya sata ko mutum ya kaza. Kuma shekara nawa ya Madina ake hukunci? Akwai taka, akwai iko, akwai komai, akwai ilimi, duka share wannan. Kuma me ake nufi mana wa mallami haku? Ka zo ka yadda ka fahimci abu kure kake doko bindiga kana kashe dan wanka, ka ce gini sai halatta. Wani rayuwa ne wannan? To wannan shi da fitina, fassara abu yadda ka gani dama. Allah ya kiyaye.
باب النهي عن الرواية عن الضعفاء والاحتياط في تحملها. قال وحدثني محمد بن عبد الله بن نمير وزهير بن حرب قال حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثني سعيد بن أبي أيوب قال حدثني أبو هانئ عن أبي عثمان مسلم بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: سيكون في آخر أمتي أناس يحدثونكم ما لم تسمعوا أنتم ولا آباؤكم، فإياكم وإياهم.
Da ne ka rinke karanta mana shi ta mai ta daidai.
قال وحدثني حرملة بن يحيى بن عبد الله بن حرملة بن عمران تجيبي قال حدثنا ابن وهب قال حدثني أبو شريح أنه سمع شراحيل بن يزيد يقول: أخبرني مسلم بن يسار أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يكون في آخر الزمان دجالون كذابون يأتونكم من الأحاديث بما لم تسمعوا أنتم ولا آباؤكم، فإياكم وإياهم، لا يضلونكم ولا يفتنونكم. قال وحدثني أبو سعيد الأشج قال حدثنا وكيع قال حدثنا الأعمش عن المسيب بن رافع عن عامر بن عبدة قال: قال عبد الله: إن الشيطان ليتمثل في صورة الرجل فيأتي القوم فيحدثهم بالحديث من الكذب فيتفرقون، فيقول الرجل منهم: سمعت رجلا أعرف وجهه ولا أدري ما اسمه يحدث. قال وحدث
A'a, ya yi yawa, amma dai mu fassara da ruwaya da ne don shi musulmi na tattara hanyoyi hadisin ne domin ba ka manansa ɗaya.
نعم.
An fassara ɗaya biyu a ciki da abin da ke ciki haka ne.
Ya ce an hana mu ruwaito hadisi a wajen da'ifai, mutanen da an sai malamai suka ce ba yarda da su ba, kai kuma ka ringa ruwaito ko mutum da aka tuhumanta ce a gani, ko mutum da ya iya cika surutu ko zancen duniya ana tuhumansa ba shi da gaskiya, to ka daina hikaito abin da ya faɗa. Barantana zance addinin Allah, ka karɓi ruwaya wanda kun san mutum ne ba yadda da'ifi ne, ba shi da fahimta, malamai sun ce da'ifi ne, ka ruwaito hadisi manzo Allah annunsa. Kai tankasassa ɗauka karatu akan waɗannan abubuwan. Yake cewa an ruwaito daga Abi Huraira ya ce ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kunu fi akhir ummati, ya ce ƙarshen zamani wasu mutane za su zo, za su dinga zantar da hadisi cewa sun ji shi a wajen manzo Allah, sun faɗe shi, sun ji, sun tattara hadisi, sun kago shi. Malam tasma antum, da kuna nan lokacin ku sahabai ba ku taba jin shi ba, wala iyayenku na da kago shi aka yi sabo far a ci aji ne kuma ku ba ku ji shi ba. Irin wannan da wannan yaron dan kwatami ke fara kenan, cewa an tara ji an ci mutunci manzo Allah, sahabai suna nan su ba su ji shi ba, iyayensu ba su ji shi ba. She yaro yanzu ya ce ai an ruwaito hadisi an ce an zagi manzon Allah, kuma hadisi na aje. A'a, sahabai su za su bar a zagi annabi? Sahabin da za su kare manzan Allah kowace hanya a rayuwansu, su kare da dukiyarsu, su kare shi da gina ransu, su kare shi kowace irin hanya. Fagen yaki Sa'ad bin Abi Waqqas da kafirai sun kewaye manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gazwat Uhud. Manzan Allah ce ilmin ya Sa'ad. Sa'ad ya kare manzan duk kibiya ko ta ina ana saki masa. Rayuwansu kenan. Gara su su mutu manzan Allah irayu fadaina bi arwa'ina wa ummahatina in kana iftada. Zan fansa da rayuwar mu iyaye mu su mutu. Abu Kuhafa ya bar duniya, mahaifiyarta ta bar duniya, ni Abubakar bar duniya, kai ka rayu. Su ne waɗannan za su gan ama manzan Allah kira shiru. Su ne za su gan ama manzan Allah kira shiru. Sai manzan Allah ke cewa zamani zai zo mutane za su ringa faɗa mangana ku sabai da kuna na ba ku taba ji shi wala iyayenku, amma na zantar ba. Eh, shi na abin da ake ciki. Hadisi bi sahabbai suka rawaito shi. Anas dan gida manzo Allah ka zo ka ce ba ma aji Anas ma ba ma san shi ba. Kana cikin wannan kwatami ya fice aka haife ka. Yanzu kana wannan ƙaryan ka baka jin kunya Allah, baka jin kunya manzo Allah, baka jin kunya mujtama da kai ka tare ƴan ƙwaya kana wannan ƙarya. Sahabbai za ka ce su ba san me ake ba, kai za ka kare manzo, ka sai annabi ma. To ka ga haddarin wannan irin maganganu yake cewa sayakunu fi akhir ummati, ƙarshen zamanin al'umma ta yuhaddisuna ku za su ringa zanta da ku maganganu ma lam tasma'u, am ku sahabbai ba ku ji shi ba, antum ku dai wala aba ku ka kai ajisin wala iyayenku, wa fa iyyaku wa iyahu, in ma kun same su ma zamani yayi da ku to ku nisanci su, kar ku yadda ku ji su, in dai har ko rayu kun same su. Allah ya samu dace. Na'am, ya ce haka ne yake cewa ƙarshen zamani shaitan zai kasance yi sura dan adam ya zo ya tara ku ta ba da labari, in ya tashi kuma an ce ku nemo wajen da yake ba za ku gani, za ku gane fuskan sa amma ba san ko ne ya fito ba. Ya da sharri a ta yada, in ka lura garin nan ya da wani sharri. Duba lokacin da aka ce akwai corona, aka yada wani sharrin da yarin ya kasan ce ka buɗe baka zaka gan gashi a cikin ka wanke gashi shi kenan gari ya kama wuta. In ka ce waya ce ka kasa, waye ne fara an kasa, eh an rasa. An ce mace ta bugo namiji bugo, ana ta wanke gashi kuma a ransa cewa an ka buɗe baka zaka gan gashin. Wani ya ce ni ma na gani. To gashi da duk ko'ina ne gashi ke ciren shi wajibi ne ma, gashi kazanta ne, in na ba gamzan baki ko kai ko na gaba. Shi ka ce wannan gashi an same shi a bakar kuma in wallahi baka da gaskiya sharin jaye ka a bugo waya a ransa cewa an gan gashi a buɗe a gani a jikin shaka sha corona ba zai kama ka ba. Aika to kun san waye zanta? Eh, irin waɗannan ne burisa hadisin da ake kawo, mutum ne zai zo ya zanta da ake ta wanke Bakara, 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 gashi zai shiga bakara. To wai dan Allah in ba mahaukata ba, me hada bakara da to malaika Jibril ne kawo? Amma yadda kuma yadda ana haketo ba, musamman yayin mu mata, an jika gashi mutanen sha. Eh, wani irin mutane wani ran su ake yi. Wallahi mutum bakar sai ya shi ka yadda abin da suke fara. Wace gashi ne a bakara? Wani irin gashi? Su tare su a she malamai suke cewa ƙarshen zamanin abin da zai zo kenan, shetan ne zai zo sura dan adam, fa ya ci kam sai zo mutane zanta da su a kirarai, in an rabu kuma sha ce ai wani mutum ne ce an san ji fuska amma ba za a san ko ina fito ba. Wannan kiran so nawa aka yi shi a nan na gida lokacin corona, maimakon fuskanci Allah duba abin da aka yi, har yanzu an rasa kama wanda ya kawo cewa a yi. Na fatan gane haka ne yake cewa. Na'am.
قال وحدثني محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن ابن طاووس عن أبيه عن عبد الله بن عمرو بن العاص قال: إن في البحر شياطين مسجونة أوثقها سليمان يوشك أن تخرج فتقرأ على الناس قرآنا.
To wannan an ga ce kaya ba jinjina shi zuwa wushin manzala ba, kaya ce in mai tabbata ko bai tabbata an koro shi ne cewa shaitanu an daure su a cikin teku, kuma Annabi Suleiman na ya daura su. To Qur'an bai ishara sa, hadisi bai ishara fa ka ake koro maka. Eh, fa takra ala nas Qur'an shi su karanta ma mutanen Qur'ani. Wannan mangaran akwai abin cewa. Ce mai lokaci yayi, to mu sai nan insha Allah. Ina daga cikin abin da zan ba ku bincika kan wannan hadisan. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.